Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a
Alhaji, bayan bincike da tuhuma da muka gudanar akan Abdul da Bala, su duka sun amsa laifinsu. Abdul ya farfaɗi kayayyakin da ya jima yana ɗaukar wa kamfani waɗanda ba a ma san ya ɗauka ba. To tunda ya amsa laifinsa, dole za mu haɗa da su a cikin lissafin kayayyakin da ake tuhumarsa da ɗaukar wa kamfani.
IPO, kayayyakin da waɗannan mutanen suka ɗauka, kana ganin a ƙiyasi za su kai kimanin nawa?
Zai kai kimanin miliyan 25.
Ka duba account ɗinsa? Me yake da shi?
Eh, mun duba account ɗinsa. An samu kuɗi ba za su wuce naira miliyan 11 ba. Sai gidansa da aka yi ƙiyasti bai wuce naira miliyan 5 ba. Sai motarsa da 'yan kadarori da aka samu nan da can. So duka dai idan an haɗa ba za su iya biyan kuɗin da ake tuhumarsa da ɗaukar wa kamfani ba.
Well, an ce ba a bari a tsince duka, ko ba haka ba? Sai a karɓe abin da ya sawwaka kuma a tura su kotu. Manaja, sai a rubuta musu takardar sallama with immediate effect, right? Yawwa, wannan shine zai zama darasi ga sauran. Barista, sai a bibi kes ɗin zuwa kotu don a tabbatar da cewa komai ya tafi. Ko kana da wani shawara?
Sa abin da nake tunani bai wuce mu miƙa su ga hukuma ba. Ba mu miƙa su ga hukuma, an gama yanke hukunci, kowa ya je gidan yari ya zaman abin da ya aikata.
To Allah ya sawwaka. Allah ya sawwaka. Kai, over 20 million.
Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba.
Yanzu kai waye tun a lokacin yaye.
So, sannu Alhaji. Ya kake ji yanzu?
To, kan nawa dai ya daina ciwon yanzu, kawai ba ƙarfi ne jikin, kasala nake ji.
To, insha Allah ita ma kasalan zai rage saboda magungunan da kake sha.
To, amma likita, me yake damuna ne?
To, hakikanin gaskiya dai Alhaji, jininka ne ya hau. Kuma magungunan da muka baka ana samun improvement a kai saboda kana samun sauƙi. Sannan akwai wasu abubuwa ko sharuɗa da nake so insha Allahu in ka kiyaye, in Allah ya yarda za a samu nasara akan abin da yake damunka. Kamar irin su damuwa haka, yawan tunani, sannan ka guji duk abin da zai sa ma ɓacin rai. To in Allah ya yarda in ka kiyaye wannan, lafiyanka zai ɗore.
To ai likita, in na ce ma zan daina tunani da yawan ɓacin rai, na faɗa ne kawai. Amma babu yadda za a yi ma in rabu da yin tunani. Ko da yaushe ina tare da tunani.
Amma Alhaji, kamar yadda Allah ya yi ma tarin dukiya da kuɗaɗe haka da yalwa na rayuwa, ban yi tunanin akwai wani abu da zai sa ka damuwa da har za ka ringa tunani a kan shi ba.
Ai doctor, abin da baka sani ba, samun kuɗin ba shine kwanciyar hankali ba. Sai ka ga wani lokacin ma yawan kuɗin da kake da shi shine fitinar, shi yake kawo duk wata damuwa.
To babu komai. In Allah ya yarda, in dai har kana shan magungunan akan ƙa'ida, in Allah ya yarda za ka samu sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi.
Amin likita, na gode ƙwarai, na gode.
Kana ganin idan Abba ya mutu, gwamnati za ta biya shi kuɗin kwangilolin da ya yi kuwa? Ko da yake idan muka samu wanda zai tsaya mana, za su iya biyan mu da wuri.
Zaran an ce Abba ya mutu, to fa gidan nan dole mu haƙura mu sai da shi. Domin Abba duk kuɗinsa ya lalata a wannan kwangilan, bai bar mana komai ba.
To nawa gidan yake? Duka in an siyar nawa yake? Gara mu yi fatan kawai Allah ya sa gwamnati ta bawa Abba kuɗin kwangilar da ya mata kawai.
Haka ne.
Likita, ya mai jikin?
'Ya'yan shi ne kuko?
Eh, 'ya'yansa ne.
To kai babban. Kana ji? Idan yanzu muka gama haɗa mai shi magunguna, za ku iya ɗaukan shi ku tafi da shi gida ku ci gaba da kula da shi. Sannan ciwon shi ya kai matakin da dole sai kun ba shi kulawa.
Wannan shine lokaci na farko mu ma da muka san ya kamu da wannan larura.
Eh tabbas ciwon bai daɗe da shigan shi ba ne ba, amma ya kama shi ne da ƙarfi. So dole sai kun lura da abubuwan da za su hana shi damuwa da yawan tunani. Idan har kuka lura da wannan, insha Allahu zai samu sauƙi.
To insha Allahu za mu bi ƙa'idodin in Allah ya yarda.
Ya kamata ku kula sosai. Allah na gode.
Iyalina.
Sannu. Ya kufan jiki? To Allah ya inganta lafiya. Allah ya inganta lafiya. A yadda na je asibitin sai na ga kana kwance har bacci ya ɗan ɗauke ka. To sai na leƙa ofishin likitan. Sai na ce da shi wata kamar mai matsalar taka ne, yake ce ai jininka ne ya hau. Eh, ah. To Allah sa kafara. Allah sa kafara. Amma Alhaji Ƙarami, hanzari ba gudu ba. Gaskiyar magana kana wahalshe da jikinka, ba ka hutawa. Alhaji, shekarunmu ne kullum suke ƙaruwa fa, ba raguwa suke ba. Amma yanzu a ce a shekarunmu na yanzu ba ka da lokacin hutu, daga ina kake aiki, ina za ka aiki?
Haka ne. Shi Alhaji Baita, ka san fa in dai mutum zai ga lafiyan nan a jikin shi kuma yara yake tunawa, dole ya tara musu abin da za su ɗan ji daɗi a rayuwa su yi ta facaka. Kuma neman kuɗin nan ai akwai waɗanda suka fi ni ƙwazo a neman kuɗin da shekaru da komai, amma kuma sai ka ga lafiyar su ƙalau.
A'a, a'a. Kar kai la'akari da wanda wai lafiyar wani, kowa lafiyarsa daban, kuma ni kai na sani. Amma a ce ba ka ɗan sa haƙarƙarinka a kan fulo ka kwanta ka huta, Lailan wani haran kake nan nema Alhaji. Ina dalili? A riƙa ɗan sassauta don Allah. Amma a ce kullum saboda nema jini kuma ya hau wata ran kuma shikenan ai sai kilu ta jawo bau. Don Allah a rage. Kuma a dinga samun wadataccen abinci wanda ƙa'idar likita ba wai ragon abinci ba a samu a riƙa ci. Yawwa. Kalli fa shekarun da muka yi fa. Haba. A dinga ragewa don Allah. Allah ya ba da lafiya.
Subhanallah. Awal, ya na ganka da bandeji?
Abba, hatsari ne.
Accident? Garin yaya?
Abba, ina cikin tafiya ne birkin ya shanye, na daki rami na fada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Motar fa?
Abba, motar ta yi kaca-kaca, ni din ma kawai Allah ne ya kuɓutar da ni.
To Allah ya sauke. Allah ya kiyaye gaba. Sai kai haƙuri, in an samu kuɗi nan gaba sai a siya maka wata motar.
Abba, haƙuri kuma? Kai Abba, in matsalolinka suka tashi sai kai ta fafatuka kana ta ƙoƙarin neman kuɗi ka biya buƙatunka, amma kuma idan namu ya zo sai ka ce kuma babu kuɗi.
Wai kowane irin yara ne? Kullum ina nuna muku abin da za ku gane ku fahimta amma ba kwa yi. Kuna gani fa saboda a samu kuɗin da zan yi ayyukan nan fa kaddara ta na kaiwa banki suka bani kuɗin nan. Kuɗin da aka bani za a yi aiki ne shine zan ɗiba in dinga baku?
To Abba, ai gashi nan ma ai yanzu kana ta hada hadan banki, kana sai da kaddarorinka ka je ka yi bukatunka. Mu kuma idan namu ya tashi kuma sai ka ce babu. To mu ma Abba, ka sai da kaddarorin naka mana ka bamu kuɗin.
Wani irin shashanci ne wannan? Ina gaya muku yadda rayuwa take amma har yanzu ku tunaninku kawai a baku kuɗi, a baku kuɗi.
To shikenan Abba, mu ma wallahi za mu san da za mu yi mai dabarun mu mu samu kuɗi.
Da dai ya fi muku ku san yadda za a yi ku yi sana'a ku samu kuɗin, in ya so ko cinna musu wuta ma sai ku yi, babu wani damuwa, naku ne.
Iya fahimta ne wanda ke zaune shi yake
Allah ya sauke. Kai. Yaran zamani.
Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana.
Abin da ya sa na tara mu a nan shine wata ina so in sanar muku da halin da Abba yake ciki a yanzu.
Wai me yake faruwa ne, Awwal?
Kana nufin baka san abin da yake faruwa ba? To kai yanzu yaushe rabonka da ka kawo Abba wata matsala guda ɗaya wanda ya biya maka bukatunka?
To banda abinka, wannan ai ba sabon abu ba ne. Mu dukkanmu mun saba da kiran kuɗin da babun, oh sorry. Wannan ai ba sabon abu ba ne. Mu dukkanmu mun saba da rashin kuɗin da Abba yake kira mana.
To shikenan, dan mun saba da rashin kuɗi haka za mu ci gaba da zama a gidan nan zaman ba ko kwabo?
Abin da Awal yake nufi shine kamata ya yi mu nemi kuɗi ta kowace hanya ce. In kuma ba haka ba, kwanan nan za a fara nuna mu ana mana dariya.
To ka ji gaskiya Salisu, na goyi bayan wannan maganar taka. Wannan ita ce kat, ita ce gaskiya.
To tunda haka ne, ta wace hanya kuke ganin za mu samu kuɗi cikin sauƙi?
To ya kamata in ɗan yi tunani in yi nazari, idan muka samu wata hanya mai ɓullewa ba matsala, kawai sai in sanar da ku mu ci gaba koya.
Ya batun Jabir, har yanzu bai kira ka ba?
Jabir bai kira ni ba, amma wallahi ina sa ran zai kira ni insha Allah.
Shikenan. Madam.
Ranka ya daɗe, na zo ne in nemi afuwa a gunka bisa laifin da na yi maka.
To na'am.
Ranka ya daɗe, ka umarce ni da kada in sanar da alaƙar da ke tsakaninka da Adamu ga kowa. Amma ranka ya daɗe, na yi kuskuren haka. Ban san lokacin da na sanar da ma'aikatan wannan kamfani naka cewa Usman faɗa ne a gare ka ba.
To ai haka zance yake, kamar hayaƙi yake sneaking. Amma baka faɗa ba, na tabbatar watan wata rana sai wani ya samu labari. Hikimar dama da ta sa na ce kar a sanar, saboda kada ma'aikata su dinga bashi wani girma na musamman ta yadda kuma zai kasa fahimtar aikin. Ka ji kawai kaka da ɗaga karaga.
Gaskiya ne. Hakan ma an ɗora shi a cikin wani jadawali da yake fahimtar abubuwa da yawa, wanda saɓanin ba dan an ɗora shi a hakan ba, ba lallai ne ya fahimci yadda al'amuran suke tafiya ba.
To alhamdulillah, kaga kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
To Allah ya ƙara afuwa, Allah ya ƙara lafiya, kuma Allah ya ƙara kawo ci gaba tattare da kai.
To madalla, madalla yawa.
Madalla, madalla. Yawa.
Ka san abin da ke faruwa kuwa? Wai ashe Adamu yana da alaƙa da mai kamfanin nan?
Tun jiya na samu labari, abun ya matuƙar girgiza ni. Ashe Adamu ɗa ne ga mamallakin wannan kamfani?
Ni kaina abin ya girgiza ni. A ce yadda muka dinga yi wa Adamu da hantara da kyara, amma bai taɓa nuna mana yana da alaƙa da mai wannan kamfanin ba.
Ni ma kaina wannan abun shi ke damuna a yanzu. Yanzu da wani ido za mu kalle shi bayan gaskiyar da kowa ya sani?
Ni kaina abin nan ya girgiza ni. Mun saki baki a gabansa, ya san wasu sirrukan wanda bai kamata a ce ya sani ba. Allah ya sa wannan abin kai sanadiyar barin mu aiki. Domin mun saki baki a gaban Adamu, ya san sirrukan da bai kamata a ce ya sani ba.
Babban tsoro na ko? Kadai Adamu ya shigo kamfanin ne domin leƙen asirin wadda suke satan kayan kamfani.
To, ni ma dai abin da nake tunani kenan.
Allah ya samu dace.
Amma.
To duka sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa. Abin da sa na kira ku saboda labarai da na ji ina zagayawa a kamfani, kuma labaran na akasari da ƙanzan kurege ne, ko ma in ce ruɗu ko kuma jita-jita, cewa mun turo Adamu saboda ya zama ɗan leƙen asiri dangane da abubuwan da ke faruwa a cikin kamfani. Wannan ba haka ba ne. Mun turo Adamu ne domin ya koyi aiki, ya koyi mu'amala, ya yi karatun zama da karatu. Ya je Turai ya yi karatu, ya samu digirin farko da na biyu, kuma ya dawo. To yaya ko mu'amala take? Ita kanta wani abu ce. To idan ya tarbiyantu, ya ɗabi'antu, ya koyi yadda daga matakin farko zuwa na sama, to daga nan ne al'amura za su zama sun yi daidai. Ina fata an gane. Amma gaskiyar magana ba ma neman kowa da sharri, ba ma neman kowa da wani kowane irin jafa'i. Shi kansa Malam Bala, wannan ƙarya da ta faru aka sallame shi kes ɗin to ba wani abu ne ya janyo ba illa halinsa. Kuma muna jin labaran ruɗu cewa wai saboda Adamu ne ya kawo gulma ya zama al'abaisi dan a kori Malam Bala. Babu ruwan Adamu. Hasali ma Adamu shi ya dinga zama wato yana roƙona a gida cewa da Allah ka a sallame shi. Na ce a tunda ya taka doka dole doka ta taka shi. Ina fata kun fahimta. Na'am Sadiq, na ga kana ɗaga hannu.
Ranka ya daɗe, dama tambaya ce nake son maka. A yanda muka saba ganin attajiran mutane irin ka ta kowane fanni, sannan kai kuma sai muka ga saɓanin haka, a ce ɗan da ka haifa da cikinka yana aiki tare da cleaners da storekeeper. Ko me hikima ka ta yin hakan?
To magana ce dai guda ɗaya. Kamar yadda na sha faɗa, wai kaza na taka 'ya'yanta ne ba don ba ta son su ba, ko kuma ka ƙi naka duniya ta so shi. Idan yanzu ran da aka ce ba ma raye an bar wa Adamu dukiya, bai san yadda zai juya ba, bai san yadda zai haɓaka ba, bai san yadda zai jawo kuɗi da kuɗi ba, ƙarshe za a zo a yi bawan ba ƙanin wai karatun ɗan kama. Ƙarshen ta ya zama na an yi ɗa kwance uwa kwance, wai haihuwa guzma in ji Bahaushe. To shi yasa muke so ya ginu, ƙwaƙwalwarsa ta ginu, ya yi hankali daga abin da ya karanta da abin da ya gani na experience ya gwama, to sannan sai al'amura su ci gaba. Gata ake masa. Na haka wannan rudu da ake baza a kamfani ba haka ba ne Malam Sadiq, ina fata an gane. To wannan ita ta sa na kira mu. Ina fata an gane. Wasalam. To madalla, madalla, madalla. To na gode ƙwarai ƙwarai. Ina gana ai shikenan ko? To madalla, madalla, yawa.
Iyalina.
Ya aka yi ne?
Wala kamar ka san taba ta ishe ni, ba abin da na ci a gidan. Da ƙyar nake taka ga maka, sai lahai lahai nake yi. Ka ce ka ji abin.
Me kake nufi ba?
A'a. Ga?
Ah, kai, ya haka ne?
To ya kai ya za Yiwa kaɗe me na ta kaɗe ta a ciki.
Ai ka bari a kaɗe ta mana.
Wa yake wani zancen kaɗe? Kai kake ta wani ta kaɗe. Mutumi na hadda madara ne a ciki? Hai. Ai zaman Shagamu ne?
Shagamu? To ni ba gashi yanzu kai min Shagamu ba?
Lokacin da na zauna a Shagamu, lokacin da muna Shagamu da ni da wani uban gidana, irin wannan haɗin muke kwaki in riƙa ɗiban sa kawai ba ƙaƙƙautawa.
Kanin gyata makka kace? Na ce kanin mahaifiyarka kace?
Ka gani sanda
Ai da mun kai kama da mutanen Shagamu.
Sanda nake Shagamu? Da ka bani shinkafa da faduka da nama zuƙu-zuƙu na kaji ko na saniya. Gwara ka mun kwaki irin wannan haɗin.
Ni ga na yanzu sai Shagamu kake mun. Yunwan nan ni ma fa yunwa nake ji wallahi. Eh? Me haka ne wai? Ah, fi sabilillahi kawai ba za a bar mutum ya maiƙo ba?
Alhaji na ciki?
Duk ji bayan da karamar da abin nan.
Kai wasa ka tsaya yi. Alhaji na nan?
Yana nan.
Hai, gaskiya kwakin na haɗu.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ban da ginin Allah ne ni da ba za a bani na kiba ba.
Hai da Allah, nan ma kibar ta kai basir ce. Basir ne, basir.
Basir ba ga kana a koma ba, basir din ne koma da kai.
Basir ni tirenin ne sa ni zama haka.
Su dan Allah. Duk ya biya kwashe gidan nan wallahi.
Wa alaikum salam.
Alhajin Allah.
Abdu.
Barka da Alhaji.
Sannu da zuwa.
Ya jiki?
Alhamdulillah, jiki da sauƙi.
Sauƙi.
Amin.
Sannan Allah ya baka lafiya. Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya.
Kai ma baka da lafiya ne?
To Alhaji, ina talaka ya ga lafiya? Ai rashin lafiya ta ba irin taka bace. Kai taka tunda da kuɗi zaka iya tashi, ni kuma tawa in dai irin tawa ce. In dai mutum bai warke ba to ba shi da kokobo, shine samun kuɗin mu shine warkewar mu, Alhaji.
To yanzu mu yi musanyen cutar, ka bani taka ni ma in baka tawa.
Kamar ya Alhaji? To Alhaji, yanzu idan aka ce ina da rashin lafiya irin taka ba ni da kuɗi, to ya zan warke? Amma tawa kuwa in ka samu ta Allah in dai baka warke to mutuwa za ka yi. Da dai za ka ɗan haɗa mun da ɗan wani ɗan ƙaramin jari kamar ka ban wata kamar miliyan 6 haka, to abin zan yadda wallahi, zan da kaina zan roƙi ma rashin lafiyar.
Shashashan banza, shashashan wofi, ashe kana da hankali.
Ai Alhaji, ai da in yi cuta ban da ko kwabo to gwara kawai bar duniya. Na san kawai na mutu. Ba ne ma fatan mutuwa ba ne Alhaji, Allah ya baka lafiya.
Amin.
Ka dai sha magunguna ko?
A'a, na sha.
Ko akwai shayin nan?
Ba a yi ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Ya fahimta ne wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne. Mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba.